Labari da ɗumi-ɗumi, rahotanni sun nuna cewa fitaccen ɗan wasan Hausa nan Musa Mai Sana'a ya tsallake rijiya da baya bayan da wasu fusatattun matasa suka tare shi a jihar Katsina. Lamarin ya faru a daidai ƙofar shiga garin Katsina inda aka rubuta "Welcome to Katsina". A cewar rahotanni, Musa Mai Sana'a ya hau saman wajen ne da nufin ya yi bidiyon na tallan da ya shafi Bola Ahmed Tinubu kamar yadda ya saba yi a wasu lokutan. Sai dai ba daɗe ba wasu matasa suka fara gargaɗin da ya sauko, inda suka nuna rashin amincewarsu da yin irin wannan tallan a wurin. Lamarin ya ƙara ɗaukar zafi inda ake zargin matasan sun bi shi da gudu har lamarin ya kusa rikiɗewa zuwa duka. Daga ƙarshe dai jami'an tsaro sun samu nasarar shiga tsakani tare da ceto Musa Mai Sana'a a hannun matasan. Har ila yau rahotanni sun nuna cewa lokacin da yake gudun tsira, motarsa ta faɗi wajen lamarin. Wannan lamarin ya ja cece-kuce sosai, musamman a kafafen sada zumunta. Da kuke tunani game da wannan lamarin? Ku bayyana mana ra'ayinku.